23. So kun ga muna da sauran kwana 7 nan gaba, da ana cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe a watan Ramadan. Muhimmancin waɗannan kwanakin shine a cikinsu ne ake samun daren nan mai daraja, daren nan da ake ce ma daren Lailatul Qadari. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye bai ce ga ranar da ake samun shi ba, sai dai ya mana ishara da cewa mu yi ƙoƙari mu neme shi a cikin waɗannan kwanuka guda 10, musamman ma dararen mara, a nan ciki ake samun shi. Da haka wanda duk ya raya dararen guda 10 duka, to hakika wannan ya dace da wannan dare. Da haka muna jawo hankalin kawunanmu cewa mu ba waɗannan kwanuka muhimmanci, mu dage mu yi ibada bakin gwargwado cikin waɗannan dararen don neman tubarrakin wannan dare mai albarka, don neman dacewa da wannan dare. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna cikin wanda za su raya wannan dare. Idan mun raya shi kuma, Allah ta'ala ya karɓi abin da za mu yi na ibada a ciki. Mu yawaita addu'o'i a cikin waɗannan darare, mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita salloli na nafila, mu yawaita istighfari da sauran zikirori. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ibada a daren Lailatul Qadari, to za a yafe mai zunubansa na shekara guda. Allah kuma ya gaya mana cewa wannan dare shine yafi alkhairi sama da darare na watanni 1000 wanda ya kasance babu wannan dare na Lailatul Qadari a cikinsu. Da a karɓi wasa da waɗannan kwanuka, mu dage, sannan mu tayar da 'ya'yanmu da matanmu su ma su yi ibada a ciki. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Aisha ta ce idan kwanakin sun zo, manzan Allah baya bacci, sannan yana tayar da iyalan shi. Kar kai mai gida ka tashi kai ta ibada, matanka da 'ya'yanka suna kwance suna bacci. A su ma ka tada su, su ma su ɗauki wani ɓangare na daren cikin yin ibada ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ta haka sai alkhairi ya gama gidajenmu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wannan dare mai albarka, ya ba mu ikon yin ibada a cikinsa. Wannan shine ƙarshen wannan huɗuba, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji a cikinta na daidai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yaghfir.